Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Suraju. Bidiyon mu a yau yayi duba ne akan yanda za ku gyara matsalar da ke faruwa da WhatsApp ɗinku, wadda za ku ga ana rubuta muku "This account can no longer use WhatsApp due to spam." To za ku ga mutane da dama suna shiga WhatsApp ɗinsu ko su kwanta bacci, da sun falka sai su ga WhatsApp ɗinsu a rubuta masu shi ainihin wannan rubutun. To abin da ya sa za ku ga ana rubuta muku wannan, wato wannan rubutun, sakamakon akwai wasu dokoki da mutane suke yawan karyawa a cikin WhatsApp. Sannan ko kuma akwai group wanda ake buɗewa, akwai ƙa'idoji da kuke saɓawa na WhatsApp, shi ya sa za ku ga suna rubuta muku wannan rubutun. To wannan bidiyon insha Allahu zai nuna muku yanda za ku gyara WhatsApp ɗinku ya dawo kan hanya da yardar bi'iznillah. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin ainihin GB, za ka shiga cikin Play Store na kan wayanka, sai ka yi searching ɗin WhatsApp ɗin da kake amfani da shi. Misali, idan WhatsApp Messenger ne, za ka rubuta WhatsApp normal misali. To kun gani nawa yana buƙatar updating, to sai ka yi updating ɗin shi. Idan kuma naka baya buƙatar updating, to sai ka yi misali ko ka yi uninstalling. Nan gurin za ku ga an rubuta muku uninstalling, to sai ka yi uninstalling, sai ka zo kuma ka yi installing ɗin shi. Bayan ka yi wannan, to hanya ta farko da za ka fara bi ita ce kamar nan gurin za ku ga daga ƙasa an rubuta check review ɗin nan misali, to sai ka taɓa check review ɗin nan, to za su baka damar ka yi appeal, ma'ana za ka ɗaukaka ƙara ko kuma ka rubuta abin da ke faruwa da WhatsApp ɗinka. To insha Allahu cikin 24 hours za su maida ma. Amma ba wannan hanyar ba ce kaɗai ya kamata a ce ka bi a lokacin. Idan ka tura musu ta nan, to za ka shiga ta cikin browser ne. Nan ma zan nuna muku yadda ake wannan daki da daki. Na yi bidiyoyi a baya akan yadda ake wannan complaint ɗin a cikin browser. Amma yanzu idan ka shiga nan inda aka rubuta check review status ɗin nan, to za ka rubuta abin da ke faruwa. Abin da za ka rubuta, za ka ce WhatsApp ɗinka da Turanci kenan, ga matsalar da yake rubuta ma. Sai ka ce "This account can no longer use WhatsApp due to spam." Misali za ka iya ƙarawa so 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 misali, to sai ka haɗa masu da number, sai ka ce "Please WhatsApp support, fix my number, fix my WhatsApp number" misali. To abin da za ka rubuta masu kenan, sai ka tura. To za su yi maido ma ko kuma za su gyara ma shi cikin 24 hours. To abu na gaba kuma wanda za ka yi shine za ka shiga cikin browser taka, sai ka rubuta WhatsApp contact misali. Na yi bidiyoyi a baya akan wannan. Za ka shiga WhatsApp contact misali. Nan na rubuta WhatsApp ne, za ka rubuta WhatsApp contact misali. Za ka rubuta kamar haka. Da ya buɗe ma, sai ka shiga inda aka rubuta WhatsApp use contact WhatsApp ɗin nan. Shi za ka taɓa kai tsaye. Kana taɓa shi kamar haka, zai buɗo ma fuska kamar haka. To bayan ya buɗo ma fuska kamar haka, za ka yi sa number wayanka a nan gurin kai tsaye kenan. Misali zan sa kamar misali zan cire zeron farko, sai in sa kamar 80 so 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 haka misali, ya kai dai guda 11 misali. Kun ga uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 misali. In ka sa 10 sai ka bar shi haka, sai ka yi clicking ɗin ƙasarka misali. Kun fahimta? Ƙasarka za ka sa can, kuma number ba dole ba ne sai ka sa zeron farko, za kuma ka iya sa ta gaba ɗaya. To ni ina a Nigeria ne, to sai in sa Nigeria misali, ga ya nan Nigeria. To kana sa Nigeria, number ina ga ban sa ta daidai ba, bari mu ga guda nawa ne. To koma dai menene dai za ka sa ta kamar haka. Nan ana buƙatar email misali, to za ka sa email ɗin da kake amfani da shi, kamar ka ce haka, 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 haka misali, sai ka ce at Bara in sa simple yadda aikin zai mana yanda ake buƙata. Misali zan ce kamar haka, in sa sunana Aminu@gmail.com. Kun gani? To sai ka ƙara sawa a nan. Misali Aminu@gmail.com misali. To idan ka sa haka, in dai ka sa daidai, bara mu ga akwai inda aka samu kuskure, @gmail.com, Aminu at, okay. Ai tunda na ga yau, to kun ga nan an sa daidai. To nan sai ka zaɓi how to use WhatsApp, misali da Android kake aiki ko iPhone ko web and desktop ko others misali. To ni dan da Android nake amfani, sai in ce haka. To kun ga inda abun yake. Sai in rubuta misali hello WhatsApp, ko ka sa WhatsApp support misali ko WhatsApp contact. Sai ka ce please fix my number. Kana iya cewa fix my number, my problem is, sai ka je ka ɗauko wannan rubutun da suka ce this account can no longer, misali sai ka rubuta this account can no longer so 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 haka. To sai ka bar shi, sai ka tai inda aka ce next misali, sai ka yi next. Kun ga ban sa, okay, ban sa number wayar daidai ba suke magana bata kai ba. Bari mu ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, misali tara, 10. Kun ga na sa ta daidai. To sai in ce next misali. Ku kalla da kyau fa. Next. Kun ga suka ce next. To abin da za ka yi shine kana zuwa nan gurin inda ake buƙatar ku taɓa. Mutane suna samun kuskure. Nan gurin nan za ka taɓa inda aka ce send question misali. Sai ka taɓa misali kamar haka, send question. Bara in cire wannan abun. Yauwa. Okay. To sai ka ce send question. To kana turawa, in dai ka sa komai daidai, nan za su yi ma wata alama wani good a nan gurin. To komai zai je, za su tura ma saƙo after 24 hours. Kun gane? 24 hours za su iya tura ma shi nan take. Amma dai in dai ba su tura ma 24 hours ba, za ka ƙara tura musu saƙon misali. To abu na gaba shine kuma za ka iya shiga cikin WhatsApp kamar haka. Saƙo na gaba. To kana buƙatar ka tura saƙonnin gaba ɗaya misali a lokaci ɗaya. Yanda za su in nan ba su duba ba, nan za su duba. Za su iya ma responding a lokacin. To abin da za ka yi, za ka taɓa yin ɗige-ɗigen nan guda uku. Za ka taɓa inda aka rubuta settings. Bayan ka taɓa settings, za ka yi scrolling down kamar haka. Za ka shiga inda aka rubuta help. To kana shiga help, za ka shiga inda aka rubuta help center. Kana shiga help center, to abin da za ka yi nan shine za ka ɗan jira ya buɗe. Bayan ya buɗe, za ka iya searching ɗin matsalar ka a nan gurin. Idan ka ga ba matsalar ka misali, bayan ka taɓa contact us ɗin nan, to sai ka rubuta matsalar ka a nan. My WhatsApp so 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 misali, za ka sa number ka, this problem, this account can no longer WhatsApp due to spam. Kun gane? Za ka rubuta matsalar ka da number ka a nan. To kana tura masu, za su kai ka direct. Za su iya tura ka direct a Gmail sai ya je misali za su yi ma responding. To in sha Allahu in dai ka yi wannan, to za ka samu, za su turo ma saƙo. To yanda ake tura saƙon ne za ku ga sun rubuta muku a cikin Gmail. Ku za ku rinƙa shiga ku rinƙa duba Gmail ɗinku, za ku ga sun rubuta misali haka WhatsApp, ko kuma ku ga sun sa kawai haka Support. Za ku ga kawai sun rubuta support. Idan ba ka gan shi a cikin, bara dai in muku dai gwari-gwari. Idan ba ku gan shi a cikin wannan ba, bara in nuna muku shi. Idan ba ku gan shi a nan ba, kun ga irin message ɗin nan yanda za su yi ma shi support. Kun gani support. Ƙasa kuma ka ga an sa WhatsApp Messenger ko kuma WhatsApp Business, wanda dai kake amfani da shi. To idan ba ku ga shi a dashboard ɗin nan ba, za ku iya shiga inda aka rubuta important, tunda akwai saƙonni masu important waɗanda za su iya tura ma shi a important ɗin nan, nan kenan important. A nan za ka ga shi. Idan kuma ba ka gan shi a nan ba, za ka iya shiga inda aka rubuta primary ɗin nan, ko kuma dai ka rinƙa dubawa, akwai lambobi da za ka gani. Ga su nan all email ko spam. Akwai saƙonnin da ake turawa a spam waɗanda ba su, kamar misali saƙo wanda zai iya cutar da kai ko haka dai. Idan sun yi ma responding wanda ya saɓa ma doka, misali ta Gmail, wanda za a iya turo ma saƙo kamar wata kalma wadda idan aka turo ma ita kamar ta danganci haɗari ko wani abu haka, to za ka same ta a wannan inda aka rubuta spam ɗin nan. To za ka iya duba spam. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.